A cikin shahararren littafinsa Minhajus Sunan Nabawiyya ya ce: lamma faraqatil khawarij jama'atul muslimin tamayyazu bi ara khassa. Yayin da khawarijawa suka raba kansu, suka ware, suka rabu da jama'ar musulmi, to sun ainihin wato ware kansu da wasu rayuka daban wanda ra'ayinsu bai yi daidai da sauran musulmi ba. Kuma wara'auha min ad-din alladhi la yaqbalu Allahu ghayrahu, suka ce ra'ayinsu shine ra'ayin da Allah ba zai karɓi wani ra'ayi a addini ba shi ba. Suka ce duk wanda ya saba musu, faman khalafa fiha faqad kharaja min ad-din fi zami. Duk wanda ya saba wa ra'ayin khawarijawa, su a wajen su ya kafirta, ya ma fita daga addini. Duk wanda kaga idan ka saba masa a fahimtarsa sai ce ka zama kafiri, to yana da tunani irin na khawarijawa. Don haka suka zurfafa, suka wuce gona da iri a haka. Ibn Taymiyyah ya ce: bal aujabu fa aujabu qitala man khalafahum wa stahallu dima'ahum. Suka wajabta duk wanda ya saba musu ra'ayi a yaƙe shi kawai, kuma suka ce jininsa ya halatta. Wannan haka Ibn Taymiyyah faɗa cikin Minhajus Sunnah Nabawiyya. Akwai wata maganar makamanciyarta a cikin Albidaya wa Nihaya ta Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama. Yace Ibn Kasir ya ce: faja'alu yaqtuluna an-nisaa wal wildan. Khawarijawa sun kashe mata, khawarijawa sun kashe yara ƙanana,